Amma wannan sabon tsarin da ka zo da shi cikin rayuwarmu, sai nake ganin kaman akwai rashin yadda a cikinta.
Ai idan haka kike tunani ma, ba ni da matsala da haka, kuma bai kamata ki ga laifina ba tunda ina da hujja.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya mabociyar kyau da daddadar murya.
Subhanallah, da wa nake magana?
Masoyinki ne, mai ƙaunarki.
Sorry malam, ina tunanin wrong number ne, don ni ɗin matan aure ce.
No. Wannan namba ɗin ba wrong number ba ce, sabida wayar wacce na kowa ƙauna ce da sauraro.
Wai baka ji abin da nake faɗa maka bane, malam? Kada ka sake kiran wannan layin, ka je can ka nemi masoyiyarka.
Amira Muhammad Kabir, ƙanwar Khalil, Najuwa da Sadiq, ko ba ita nake waya da ita ba.
Idan har kawaye ni kamar haka, kamata ya kasancewa ni matar aure ce.
Na san wannan, saura ke ma kin san cewa babu wani wanda yake son ki fiye da ni. Sannan
Ya salam, wannan waye yake ƙoƙarin ɗaga min?
Safwan, wai yaushe muka baka auren Itisan ne? Wannan wani irin rashin mutunci kake shirin yi mana?
Me ya faru? Me kuma ta yi?
Hadda za ka je ka ɗauko mata kishiya, kishiyan ma ƙawarta.
Dama nan kika dosa?
Ai babu macen da za ta je ta nemo wa mijinta aure in dai tana cikin hayyacinta.
Ke Hafsa, dan kin ga ina baki girma irin wanda al'ada ta tanada shine kike ci min mutunci yadda kika ga dama?
Hey, rashin kunya zaka min kenan?
Hafsa, ki gaggauta fitan min daga cikin ma'aikatan nan. In kuma ba haka ba, zan sa a fitar da ki.
Ai ko ba komai, sirikarka ce, bai kamata ka biye mata ba.